Shi'a suke a duniya ba su yadda Azara baban Annabi Ibrahim ba ne, ba su yadda ba. Ita aƙidar cewa Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, idan ka bi ta tiriyan tiriyan, daga aƙidar Shi'a aka samo ta.
Malamai sun yi ta magana akan Azara. Shin Azaran nan baban Annabi Ibrahim ne ko ba mahaifinsa ba? Idan ba domin sunan ya ratso ta nasaba ko mutumin ya ratso ta nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai tsarki ba, maganan a binciki baban Annabi Ibrahim ne ko ba babansa ba da bai zama yana da matukan muhimmanci ba. Amma saboda malaman musulunci, duk abin da ya ta'allaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama to abu ne mai matukan girma a addini. Mun faɗa yanda abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗi magana mara kyau akan abin hawan, ko ya ce abid anni ko laqad azani natnu himarika, wai warin jaki ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naka ya dame ni. Kaga jaki fa ake magana, amma da aka jingina shi da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama zagin sa da wari babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk abin da ya ta'allaka ya jingina da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin girmamawa ne. Shi yasa malamai suke cewa da mutum zai ambaci wani abu wanda ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zagi abin saboda jinginan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya ridda saboda wannan. Allah ya kare mu. Amma in ba dan haka ba, ai mun faɗa a baya a karatu, wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani, ko mun sani duka, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah mai iko ne ya fitar da nagartacce daga mutumin da ba na Allah ba, ba nagartacce ba, ya fitar da wanda ba nagartacce ba daga nagartacce. Ga ƴaƴan Annabi Nuh nan, dan Annabi Nuh Kan'an, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali da shi. Ga iyalan Annabi Nuhu da Annabi Lut nan, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali da su. To amma tun da an jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malamai suka yi tahqiqi cewa shin Azaran nan baba ne, mahaifi na Annabi Ibrahim ko ba mahaifinsa ba? Malamai sun yi maganganu, an kutsa cikin littafan tarihi, an yi bincike. To amma da yake Qur'ani yana da wata maziya wanda yake ba abin da yake da wannan maziyan kuma sai Alqur'ani, wato yana da wani abu da yake banta da shi, shine duk abin da ke cikin Alqur'ani, in kana neman ma'anansa ka koma cikin Alƙur'ani, in Allah ya haska maka za ka sami ma'anansa daga cikin Alƙur'anin kuma. Kaga nan Allah subhanahu wataala sai ya ce mana wa in qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce wa babansa Azara. Mujarradin faɗin wannan ka san ba mahaifi ba ne in Allah ya haska maka. Ko ina yawan faɗa, idan ka zo gida ka sami yaro a ƙofar gida, kana son ya kira maka mahaifinsa, ce masa za ka yi, "Je ka kira babanka." Amma idan baffansa kake so ya kira, kana son ya kira ƙanin babansa, to sai ka ce, "Je ka kira babanka wani, babanka wani." Da ka ji babanka wani, to ba mahaifi ba ne. Ko je ka kira babanka wani, to ba wanda ya haife shi ba ne. To kuma abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa nan kenan. Amma malamai suka ce wannan ma bayyananne ne, amma abin da ya fi shi bayyana shine sai ka koma cikin Alqur'ani, ka je Suratul Tauba: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Da ya bayyana masa cewa ba wannan wanda yake wa addu'a maƙiyin Allah ne, sai ya barranta, bai ƙara masa addu'a ba. Wannan yana matashi, ko ba haka ba? Yana matashi, ko ya barranta, bai ƙara masa addu'a ba. To sai ka koma Suratu Ibrahim, sai ka ji Annabi Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya. Bayan ya tsufa ya gama komai, watan shekaru sun riske shi, sai muka ji yana rabbana gfirli. Anan ba wali abi ba, Ba wali abi ba, dan abuhu ne ya daina wa addu'a. Ko abuhu ne, babansa ne, baffa kenan, shine ya alƙawari ba zai ƙara masa addu'a ba, Allah ya kwabe shi, falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwul lillahi. Amma mahaifinsa sai gashi bayan ya gama kowane aiki sai muka je yana rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sai muka gane cewa ashe waliduhu wanda yake yi wa addu'a ne na gafaran Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kaddamar da dukkan ayyukan alkhairi. Saboda haka Azaru ba waliduhu ba ne. Wannan kamar yadda nace yana cikin wato mazayan Alqur'ani. Yasa wasu malamai suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu allama alqur'ana, allama alqur'ana ba wai yana nufin ya ilmantar da Alqur'ani ba ne, a'a, yana nufin ya alamtar da alamoma ne cikin Alƙur'ani suna nan. In Allah ya buɗe wa mutum sai ya riski waɗannan alamomin. In kana neman amsan wani abu sai ka same shi a wani waje cikin Alƙur'ani. Mun taɓa faɗa a Suratul Kahfi ai ko, yanda Allah subhanahu wataala ya jero kalmomin Suratul Kahfi daidai wa labithu fi kahfihim, daidai nan shine adadin shekarun da suka yi, ko daidai mimin kafihim ɗin. Ba haka irin wannan yana nan cikin Alƙur'ani ba iyaka.